Yan uwa, assalamu alaikum. Sannan ku da sake saduwa da mu a wannan gida. Yau sirrin nawa na kowa da kowa ne, ba musulmi ba kirista, domin ba aya ba hadisi, aiki ne zalla za ka yi shi domin ka samu biyan buƙata. Ina mutanen da ake masa sata, sun gama target iya target amma sun kasa kama wanda yake masa sata. Kan mutumin da aka sace wa mota, keke, mashin, kowane nau'in kalar sata ne, ko da a banki ake sace ma kuɗi. Yau ga laƙanin da za ka yi domin Allah Ubangiji ya dawo maka da kuɗinka ta hanyar tona asirin wanda ya maka sata. Wannan sirrin ya isa abin mamaki, domin babu abin da za ka yi illa ka ƙulla ƙara, ka kira abin da ka sata maka, ka ce a dawo ma da shi. To kowane ne satan maka wannan abu, za ka sha matuƙar mamaki. Wannan sirrin za ka ji shi kamar wasa, amma kuma in ka yi za a dawo ma da kayanka. Amma muddin satar ba ta fice kwana 2 ba, in yi kasance ta haura kwana 2, to sai dai ka ci gaba da addu'a. Amma shi wannan in dai yau aka sata zuwa gobe, to in dai ka yi shi, Allah subhanahu wataala zai tirsasa wanda ya sata ma kayan nan ya dama da kayanka. Wannan sirrin yana yi, domin ana yin sa ana samun biyan buƙata. Kamar kullum ina yawan gaya muku cewa duk sirrin da muka ɗauko muka bayani wa duniya, to sirrin an yi shi an samu biyan buƙata. Za ka da dukkanin mai buƙata zai iya ajewa, in an mai sata Allah ya kiyaye, da ya amfani da wannan laƙani. Sirrin mujarrabi ne shi ma wannan. Dan waye da ake shine akan samo sheƙa tsuntsu, sheƙa tsuntsu wanda yake saƙawa a jikin itace ko ɗan wani reshe ya ƙofa ɗaya. To nan sheƙa za a je a ɗauko. Idan aka je aka ɗauko ta, za a zo gida sai a ajiye ta. In Allah ya kai mu dare, wannan ƙofar ɗakin tsuntsun za ka sa bakinka daidai wajen, ka ambaci abin da aka satan ma, ka ce a dawo ma da kayanka, ko namiji ne ko mace, ko wace kalar halitta ce kake tunanin ta ma sata, kai ko aljani ne ya ma sata, in dai ka ambaci cewa an satan ma kaza, a dawo ma da kayanka fa, a dawo ma da kayanka, ka yi honin ka ja kunni, ka ce a dawo ma da abin da aka satan maka. Dan uwa, abin da zaka faɗa kenan, so uku zaka faɗa, amma wajen faɗa ba a so. Misali ka ce ina so a dawo min da kuɗin da aka sace min naira miliyan 1. Na biyun zaka faɗa abin da ka faɗa a farko shi zaka faɗa a na biyu, abin da ka faɗa na biyu shi zaka faɗa a na uku. Ba a so a samu tuntuɓen harshe. Abin da ka faɗa na fari, wannan kalmar da ka faɗa da irin kalmar za ka yi amfani gun faɗan na gaba har zuwa na uku. In dai ka ƙwalla ƙara a cikin wannan ƙofar ɗakin tsuntsun, ka faɗi wannan buƙata taka kaza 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 sau uku akan abin da aka satan ma, kai ko da jama'a ce ta gudu ko wani ɗan adam yan aka neme shi aka rasa a duniya, faɗin duniya an yi cigiya gidan rediyo duniya, social media, a ko ina an neme shi a rasa, akan iya ambata sunansa a bakin gidan tsuntsun nan, a ce wane ka dawo a duk inda kake ka dawo, wane ka dawo a duk inda kake ka dawo. Ai wannan da niyya uku, ma'ana kalan niyyar da ka faɗa yadda na faɗan nan dai, ba a maimaita wata kalma wadda ba wannan ba. Ɗan adam in dai zai wannan a bakin ƙofar gidan tsuntsun nan, ina mai tabbatar maka za ka samu biyan buƙata. Kafin ranar zuwa kwana 2 Allah zai masa maka addu'arka. Allah zai sa a dawo maka da abin da aka satan ma, ko wani wanda aka nemi aka rasa ya ɓata, Allah tunanin kidnapping ne ko mutuwa ya ko waye azdan. To ana yin wannan kuma ana samun biyan buƙata. Insha Allah ka wannan za a samu biyan buƙata. Yadda ake bayan an gama ambata wannan abubuwa su uku, to shikenan shekan nan dama already an kawo gawayi ko wuta, sai a ƙona a wajen, hayakin ya tashi, shikenan kawai magana ta kare. A zuba ido kawai za a ga abun mamaki wallahi tallahi.